Da yasa na ce bari mu tsaya iya nan, bari mu faɗa ɗin ma. Wato shi karaman waliyi, ita karamar waliyi idan an fahimce ta, mu'ujizar annabi ma ta fi mamaki a ce ya yi mu'ujiza akan a ce waliyi ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato ita mu'ujiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta, ko annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama, waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen ya yi da kansa. Ban san an fahimce ni ba. Waton waliyin ya zama shi babu, Allah ne ya yi abin da kansa, ko sake cewa karama.
To, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Jama'a, duk mai ji da kuma adalcin saurare ya fahimci cewa wannan ɗan tallan sufancin ba musulunci ba, ya yi ma ilimin addinin musulunci rashin adalci har fuska huɗu. Na farko, cewa da ya yi ita mu'ujiza annabawa ne ke tasarrufi su yi abinsu, ya cire Allah a sashin. Wannan abu da ya yi karo da ayoyin Alƙur'ani masu girma duk da suka yi magana akan mu'ujiza a Ƙur'ani. Bari mu ɗauki misalin na farko. Shin jama'a, Annabi Musa da ya jefa sandan shi, shine ya maida ta macijin ko Allah ne ya maida ta? Amsa shine Allah ne ya tabbatar da aikatuwar mu'ujiza. Da ya buga sanda ruwa ya tsage, shin shine ya tsaga ruwan ko Allah ne ya tsaga ruwan? Allah ne ya tsaga ruwan, in ji faɗin Allah maɗaukakin sarki. Sannan da Annabi Muhammad ya jefa tsakuwa ko ƙasa a filin yaƙi, shi ya kai ta idanuwan kafirai ya maida ta tear gas ɗin bala'i a idan su, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, ko Allah ne ya kai ta idanuwan nasu? Amsa ita ce Allah ne ya kai ta. Sannan malamai ma meye suka ce mu'jiza dan mu ji? Wai Allah ke yi ta aikatu, ina nufin shi ke aikatar da ita, ko ku annabawan ne kaɗai suke abin su kamar yadda wannan mutumin ya ce? Al-mu'jiza, malamai suna cewa amrun khariqun lil ada, al'amari ne ko wani abu da ya saba ma yau da gobe kowa ya iya yi. Yuzhiruhu Allah, yuzhiruhu Allah, yuzhiruhu Allah, alfa'il Allahu, Allah ke bayyanar da shi ya aikatar da shi, ba annabin ba kamar yadda shi ya ce, ala yadi nabi min al-anbiya, a hannun wani annabi cikin annabawa, ta'ayidan li da'awatihi aw li nubuwatihi, dan ƙarfafa kiran shi kuma da annabtan da yake faɗin shi annabi ne. Malamai suka ce kar a ce mudda'in nubuwa, dan annaba ba iddi'a suke yi ba, gaskiya suka zo da ita, ba suna raya su manzanni ba ne. Kenan cewa da ya annaba ne da karan kansu suke mu'ujiza, to kaga ya karyata Qur'ani da ya tabbatar da a'a, aikatuwar mu'ujiza da zartar da ita Allah yake yi. Sai ya zo kuma ya ƙara wani ta'addanci na biyu, sai ya ce su kuma waliyai, karaman waliyai, su kuma gaba ɗaya waliyin ne gaba ɗaya yake tashi, sai Allah ya zo ya zauna maimakon shi ya mai. Allah ya zo shi ne yanzu zai yi waliyin gaba ɗaya, an ɗauke waliyi ya tashi, Allah zai yi nashi karama. To kaga wannan shi ma ta'addanci ne. A'a, waliyi ma yakan yi wani abu sai Allah ya ɗora akan abin da ya yi. Wannan abin da ya yi na aiki ne na mutum, shi kuma sashen aikin Allah ne. Misali, waliyi Sayyidina Umar ibn al-Khattab da ya rubuta leta zuwa kogin Nil, ya ce a jefa, ba a ƙara jefa wata budurwa a kashe don camfin Larabawa. Aka jefa ma kogin Nil ya bugo ruwa, ba a ƙara jefa wata mace kamar yadda aka saba gargajiyar Larabawa ba. Eh, lalle wannan karama ce Allah ya masa Sayyidina Umar a matsayin waliyi. Ba za mu faɗi na wancan shehinan nashi na roba ba. To kuma kaga ai ya rubuta, kuma da ya rubuta ya bayar, kuma an jefa. To amma ruwa ya bugo wannan sai dai Allah, amma rubutawan da kai letan da jefa letan a cikin kogin Nil, wannan duka aiki ne da shi dai wanda yake matsayin waliyin shi ya fare shi, wato rubutawan. Sauran cikawan ne Allah ke cikawa, da karama da mu'jiza cikawan Allah ke cikawa. Farko akwai wani nau'in aiki da yake ba annabin ko waliyin dama ya aikata kafin ya zartar. Amma in muka lura da kyau, wannan mutumin so yake ya ce mana fa yanzu karama tana gaba da mu'jiza, dan mu'jiza annabawa ke tasarrufi su abunsu, amma karama waliyin matsawa yake, Allah yake zuwa da kanshi ya kayan shi. Kaga haka kenan dole muna da tambaya, kenan wa ke gaba da wani tsakanin waliyin da annabin? Sannan aikin daraja wane ya fi kima, da wanda Allah ya zo ya yi da kanshi da wanda kuma aka ce annabin ne ya yi da kanshi? Sannan me yake so ya gaya mana wannan? Shehinnan suna gaba da annabawan Allah kamar yadda wasu suka riga shi faɗi?
A baya shine abin da yake so ya gaya mana, wa manzilatul auliya inda na fuwaiqa kaza wa shine yake so ya ƙara nanata mana. To ai da ya ja kawai ya fassara kamar da muka karanta a littattafan shehunan shi, ba zagaye zagaye. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon riko da ita. Subhanaka allahumma la ilaha illa anta.